Akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne kan cewa magidanci ne ya rasu, sai ya bar dukiya da matansa na aure guda huɗu da ‘ya'ya 15. Mata na aure guda huɗu, ‘ya'ya 15. Yaya za a yi kasafin dukiyarsa? Farko dai ya kamata a san ‘ya'yan maza ne ko mata, ko kuma a haɗe ne maza da mata. Amma a koma yaya suka zama, su dai matansa ɗin nan su huɗu za a ba su kashi ɗaya ne cikin takwas na dukiya. An gane ku? Kashi ɗaya cikin takwas su raba da juna. Wannan abin da ya rage shine zai zama na ‘ya'yansa. Idan ‘ya'yansa sun zama mata gaba ɗayansu, biyu zuwa abin da ya sama, kaga za a ba su suluthani, biyu bisa ukun dukiya. Idan kuma maza ne gaba ɗaya za a raba musu daidai wa daida. Idan maza da mata ne a cakuɗe, to sai a yi lizzakari mislu hazzil unthayayn, kowane ɗa namiji a bashi rabon mace biyu, kamar yadda aya ta nuna cikin suratul nisa. Sannan a nan gurin nukan so in ba da shawara ga waɗanda suke da yawa irin wannan wajen rabon gado, cewa yana da kyau a samu kotu, a samu alkali wanda ake masa zaton mutumin kirki ne, ya zanto kotu ce ta raba gadon su sama da fatawa, domin fatawa tawa ko ta wane ko ta wani mutum shi kadai, kila ya iya yin kuskure cikin fatawa. Kuma ko kuma kai wanda aka yi wa fatawar, ko da an yi ta daidai ka fahimce ta ba daidai ba, ka je ka gina hukunci akai kuma ya haifar da rikici. Ko kuma an yi fatawar daidai, ka fahimci daidai, amma idan aka zo wajen aiwatarwa, tunda ba hukuma ce ta shiga ciki ba, a riƙa samun rikici bayan an raba gado. To shi yasa yake da matuƙar muhimmanci da kuma hikima mai yawan gaske idan an tashi rabon gado ya zanto cewa kotu ta shiga, ta yi ruwa ta yi tsaki, saboda wani ba zai zo ya tayar da rigima daga baya ba, ya ce kaza ya ce kaza, tunda ya san hukuma ta riga ta shiga. Sannan wani ba zai fi son zuciya ba. Wannan kuma yake cewa ya halatta mata su gaisa da juna ta hanyar yin musafaha su bayar da hannu? Ya halatta. Musafaha da manzon Allah ya shar'anta ba ta keɓanci maza kaɗai ba, domin duk abin da manzon Allah ya shar'anta wa al'umma na ibada da ma'amaloli na rayuwa da ɗabi'u da halayya na gari ya shafi maza ya shafi mata. Ba wanda zai yi da'awar cewa abu kaza na maza ne kaɗai ko mata ne kaɗai sai in yana da dalili. Amma in baya da dalili, dole ya ƙyale a matsayin annabin annabin maza da mata ne gaba ɗaya, ba maza kaɗai ba, ba ko mata kaɗai ba. Duk abin da ya shar'anta wa al'umma ya shafe su su duka, illa ma dallat dalilu ala takhsis, sai in an samu dalili da ya nuna wannan abu an shar'anta shi ne fi khassatir rijal aw fi khassatin nisa, a keɓance ga maza kaɗai ko ga mata kaɗai, sannan mutum zai ba da fatawa saboda wannan dalilin. Amma in ba haka bai kan ƙyale ƙofa a buɗe. Da haka nan gurin maza na gaisawa da maza ‘yan uwansu ta hanyar yin musafaha, mata na gaisawa da mata ‘yan uwansu ta hanyar yin musafaha da juna, a haɗa hannu da hannu. Namiji na iya gaisawa da mace wadda take muharramarsa, ya ba ta hannu su yi musafaha, ko matar shi ya ba ta hannu su yi musafaha. Amma ba shi halatta ga namiji ajanabi ya gaisa da matar da take ajanabiya ɗinsa, ma'ana wadda ba matarsa ba, ba ko muharramarsa ba. Wannan akwai nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya mubaya'a ga mata bai ba su hannu ba, sai mata suka ce maza lokacin da zaka yi mubaya'a da su ka ba su hannu, amma mu baka ba mu hannu ba. Sai manzon Allah ce inni la usafihu nisaa, ni ba na yin musafaha, ba na haɗa hannu da hannu tsakanina da mace wadda take ajnabiya. To kaga wannan kana da dalili akai.
Na'am.
Ya halatta abin da waɗansu ‘yan uwa suka rinka yi, suna ta yin addu'a cikin dare daidai lokacin da ake dab da yin zaɓen Amerika, Allah kayar da George Bush, ya halatta ko bai halatta ba? A hakikanin gaskiya, kila wani zai ga cewa to ai da John Kerry da George Bush da arna ne, saboda haka to amma in mutum yana da tabbas ɗin akwai dama-dama tattare da wani, babu laifi ya roƙi Ubangiji ta'ala, Ubangiji ya bayar da nasara ga wanda ake ganin dama daman tattare da shi. Amma ni a fahimta ta babu wani dama dama tsakanin guda biyu. Zaɓe da ya riga an kare.
Zaɓe da an riga an ƙare, domin ƙa'idar shugabancin Amerika ba wai ƙuri'u ne akan titi suke yin shugabanci ba. Wani cycle ne, wata da'ira ce ta waɗansu Yahudawa ƙididdigaggu sanannu, wanda su ne suke tabbatar da waye zai ci zaɓe, waye zai faɗi, ko an ƙi ko an so. Duk maganar demokarasi ƙarya ce, wa a ce sun yi ci gaban da ba maguɗi a Amerika. Sai dai kila a wani mataki na zaɓe na gwamnonin jihohi ko 'yan majalisar jihohi ko na tarayya, amma a mataki na shugaban ƙasa tsabar fasha ce take sa a ci zaɓe. Ina fata an fahimta. Waye fi kusa da Yahudawa, waye zai tabbatar da matsalolin Gabas ta Tsakiya a yadda suke, kare kawo musu wani canji da Falastinawa za su samu sauƙi-sauƙi. To wanda ya fi wannan ra'ayin riƙau akan wannan shine aka fi sa masa ran ya ci zaɓe, ba wai yana da goyon baya ko baya da goyon baya ba. Da haka ne ban ga wani bambanci ba da mutane suka yi ta cewa George Bush faɗi. Na yi ta samun text daga wajen yan uwa, ka yi join ɗin mu wajen abin nan, join us dangane da addu'a Allah ka da George Bush. Wane ne? Yan uwa sun yi ta rarraba wannan, har in wani ya aiko ma ya ce ka raba mutum 10, mutum 30, mutum kaza. A gaskiya ni ban ga wani bambanci ba tsakanin wancan da wancan, duk dai gauta ja ne. Ina fata an fahimta. Duk wani wanda ya kai matsayin ya kama shugabanci a America to zai yi tsiya, kuma ba zai zama maslaha ga musulmi ba. Akwai matsala sosai da sosai a shugabancin Amerika. Allah tsare mu. Wannan yana tambaya kan cewa idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya har aka yi wajen shekara 5 tsakaninsu da juna, sai kuma ta haihu, sai aka ce wannan ɗan nashi ne. Shin wai gaskiya ne cewa matuƙar rabuwarka da matarka bai wuce shekara 5 ba, duk ɗan da za ta haifa a cikin wannan shekarun naka ne? A ba za mu saki wannan zance ba haka kawai kaulan wahida. Wanda suke faɗin wannan zance mai yiwa sun leko wata magana ce daga cikin maganganun malaman fikihu wanda suke magana akan aqallu muddatil hamli da kuma atwalu muddatil hamli. Menene mafi ƙarancin dadewa da jariri yake a ciki a haife shi a musulunci? Wannan malamai sun yadda cewa mafi ƙarancin lokaci da jariri ke a ciki a haife shi wata 6. Babu yanda za a yi a haifi yaro a abin da bai kai wata 6 ba, lallai sai ya kai wata 6. Da haka idan ka auri mace sai muka yi ƙididdigar lokacin haɗuwarku da ita zuwa yanzu wata 6 cur ta haihu, baka da ikon ka ce ba ɗanka ba ne. Ina fata an fahimta. Dole ɗanka ne, ko ka ki ko ka so. In kuka ce ba ɗanka ba ne, to sai dai in ku yi li'ani. Wannan aje kotu ka yi rantsuwa ku yi li'ani kai da ita. To ka barrantar da wannan, ba za mu ce dole ɗanka ba ne ba, amma baka da ikon kin karɓan wannan ɗan. To ko menene aktharu muddatil hamli, mafi tsawon lokaci da ciki yake a haife shi? To shine malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce wata 12, waɗansu suka ce shekara 2, har akwai wanda suka kai shekara 5. Akwai ma wanda suka yi ta kirgo waɗansu malamai shahararru irin suka tada su wane ne da za a ce mahaifiyarsa ta ɗauke shi a ciki shekara 4, wani a ce shekara 5 ko na makamancin haka. To amma dukkan su wannan istihadat ne, babu nassi akai karara. To in mun ɗauki waccan magana cewa akthar muddatul hamli shine shekara 5 ko shekara 4, to sai mutum ya rabu da matarsa kuma yawan rabon shi da ita shekara 4 sai ta haihu, lalle ne kawai da ta haihu sai mu ce ɗansa ne? A'a, in tun da ya sake ta har aka yi shekara 5 ɗin nan ba ta yi jinin al'ada ba sai kawai ta haihu, to kaga ɗansa ne. Amma ya sake ta, ta yi jini 1, 2, 3, ta fita daga idda, kuma sai ta haihu, kuma sai mu ce ɗansa ne? Dan ga ka'ida idan mace tana da juna biyu ba ta yin jinin al'ada. Wannan shine zance mafi inganci cikin zantukan malamai. Akwai malaman da ke ganin cewa idan mace na da juna biyu ta iya yin jinin al'ada. In cikin yana wata 3 za ta iya yin kwana 15 zuwa 20, idan cikin ya kai wata 6 za ta iya yin kwana 20 zuwa 25. Waɗannan gaskiya babu nassi akai, babu dalili akai. Hasali ma wato likitanci ya tabbatar da hakan ba ta yiwuwa. Kuma shine ma abin da zaka iya kalatowa cikin nassin hadisi ko kuma cikin ayoyi na Alkur'ani, musamman ayoyin da suke magana akan jinin al'ada, akan idda. Ubangiji ta'ala ya bayar da idda na matar da take yin jinin al'ada cewa idan an sake ta za ta yi idda ne ta hanyar jini 3. Idan mace ba ta jinin al'ada saboda bata kai ta fara ba ko kuma ta manyanta har ta daina, in an sake ta iddar ta shine wata 3. Idan mace tana da juna biyu sai Allah ce iddar ta shine haihuwarta. Ashe in mai juna biyu tana yin jinin al'ada da sai a ce ya tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, ai za ta jini 3 kenan. To amma tunda ba ta yin jini sai Sai Allah madaukakin sarki ya mayar da iddarta shine haihuwarta. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Wannan shine zance mafi inganci tangararan a cikin ayoyi. Dan haka a nan gurin kaga yan har matarka an sake ta har ta yi jini ɗaya, biyu, uku, ta gama idda, amma tana nan tana tazarci, bayan shekara 5 kuma sai ta haihu, ko sai mu ce mijinta na farko ɗansa ne? A'a, amma idan muna da tabbas ɗin ba ta yi al'ada ba, to wannan ɗansa ne. Nan ne za mu iya samun masaka tsinke wajen cikin maganar kenan, amma in ba haka ba, babu yadda za mu ce wani abu akan wannan. Me matsayin mota ko gida da uba ke baiwa ɗansa yayin da yake raye? Idan an zo yin gado ya za a yi? Ina jin mun taɓa yin bayani a nan cikin karatu, ko da ba wannan shekarar ba, cewa ba shi halatta uba ya keɓanci wani cikin ‘ya'yansa da babbar kyauta ba tare da ya baiwa sauran ba. Ba shi halatta uba ya keɓanci wani cikin ‘ya'yansa da wata babbar kyauta. Ku fahimci kalmar babbar kyauta. Wato idan ‘yar karamar kyauta ce babu laifi. Dan ka ba wannan ₦5, ka ba wancan ₦10, wancan zai tafi makaranta, ka ɗauki ₦20 ko 40 ka bashi kuɗin mota, shi kuma wannan jariri ne a gida bai fara zuwa makaranta ba, dole sai ka bashi. Wannan baya da lafiya, ka kai shi asibiti an kashe masa 1,000, 1,500, shi kuma wannan lafiyarsa kalau, dole shi kuma sai ka bashi 1,500. Amma haka kawai ana zaune lafiya, ka ɗauki gida ka baiwa wane, ka ɗauki mota ka baiwa wane, to dole ne sauran kowa sai ka bashi gida, kowa sai ka bashi mota. Ina fata an fahimta. Wannan shine adalci da musulunci. Ga hadisi na Nu'man bin Bashir wanda yake cikin Sahih Bukhari. Uba ne zai baiwa ɗansa kyauta shi kaɗai ya hana sauran, sai ya kira manzon Allah ya zama shaida. Sai manzon Allah ce dukkan ƴaƴanka ka ba su? Yace a'a. Sai ya ce to ni ba zan ba da shaida akan zalunci ba, sai dai ka ba kowa sannan in zama shaida, amma in baka ba kowa ba kawai wannan zaka ba banda wancan ba zan zauna ba. Ta iya yiwa wannan dan babba ne ya isa aure, zaka ba shi gida, ka yi masa aure zaka ba shi gida, ka yi masa aure zaka ba shi mota. Wancan yaron dan ƙarami ne dan shekara 5, wancan dan wata 5, wancan dan wata 7. Kaga babu yadda za a yi a ce nan gurin suna da buƙatar gida a halin yanzu. To a nan gurin ba kyauta zaka bai wa babban ba, ba za ka ba shi gida ko mota ba. Gida nawa ne, kai ɗana ne, na maka aure ka zauna a ciki, amma gida ni ne mai shi, ban baka ba. Mota ma gashi ka shiga dan buƙatar ka shiga mota ta kama, amma ba taka bace, ta wace. Wannan ya halatta. Kaga daga zaran lokacin da Allah ya karɓi rayuwarka, gidan nan ya shiga cikin lissafin kayan gado, motar nan ta koma cikin lissafin kayan gado, duk za a kasafta a raba gado. Amma idan ka ce ka ba shi gida, ka ba wancan mota, to ƴan ƙanana ƴan wata 5, 6, ƴan tara gutsa, ƴan ƙanana, su kuma lokacin da zaka mutu dama waɗancan duk suna da gidaje da an babba su, su goma ba su gidaje ba, kuma a zo a yaraba daidai tsakaninsu da waɗannan ƙananan, kaga ai zalunci ya shiga. Saboda haka a nan ya kamata iyaye su yi hattara game da wannan. Duk wanda yake da ƴaƴa manya da suka kai a ba su motar shiga, to ba kyauta zai ba su ba, sai fa in zai bai wa ƙananan su ma motoci. In zai ba da gidaje ba kyauta zai ba su fa, sai fa in zai bai wa ƙananan su ma ya ba su gidaje ɗin da motoci. Sai dai ya ce ga gida ka zauna a matsayin aro, ni mahaifinka ne na baka gidan aro, ga mota aro, wannan ya halatta dan ya kai ya shiga ne. Wancan ma ya girma ya kai ya shiga sai a bashi. To wannan shine daidai. Kuma sannan idan ka tashi yin rabo na kyauta, to kar ka hada shi da gado. Akwai bambanci tsakanin kyauta da ka bayar kana da rai da gado da za a ci bayan mutuwarka. Gado da za a ci bayan mutuwarka za a raba ne lizzakari mithlu hazzul unsayayn, da ɗa namiji yana da kasan mace biyu. Amma yayin da zaka yi kyauta daidai wa daidai zaka bayar, ba bambanci tsakanin mace da namiji. Idan yayanka biyu ka ba namijin mota, ita ma matar sai ka bata mota. Kar ka ce ayo ai tana gidan aure, me za ta yi da mota? Aka bata mana, ba sai ta sayar ba. Idan ka bata ta ce ba za ta shiga ba, za ta sayar, za ta sai floti a wani waje, za ta sai wani abin nan, za ta sai hannun jari a wani kamfani. Ya halatta ko bai halatta ba? Ai ta ma yarka ce, tana dangantuwa zuwa gare ka, kuma kyauta ce ba gado ba. Gado ne za a ce namiji rabon mace biyu, amma kyauta daidai wa daida za ka bayar. Ina fata an fahimta. Da yaso da dama masu 'ya'ya maza da mata sukan fifita maza ta wannan fuskar, ko ba wai dan suna kin matan ba ne ba, a'a, saboda sun jahilci hukuncin. Sai su ɗauka to ai ita mace matsalolinta ba su da yawa, kuma sannan ma za a yi mata aure tana gidan aure, shi kuma wannan shine zai zo nemo mace ya aure. Wannan ai dai yarka ce, wannan ɗanka ne, wannan ɗanka, dole ka ba su daidai wa daida. Dangantuwar duk ɗaya ce tsakaninka da su. Mai wannan tambayar yana cewa wai da Allah ko waɗansu ka'idoji da ake bi dan a yi tafsirin Alkur'ani, ko kuma kawai mutum na tafsiri ne da ya ga dama?
Ina jin wannan mai tambayar shi ma dai akwai abin da yake nufi da ita. A iya cewa kawai mutum ya zo ya abu yadda ya ga dama babu ka'idoji, ai ba zai yi wannan ba, musamman ta'amuli da littafin Allah Alqur'ani mai girma. Sannan sharadi ne wanda zai tafsirin Qur'ani ya zanto ya haddace Alqur'ani, ko kuma ya al'amarin yake? Wani irin littattafai ya kamata mutum ya dogara da su wajen tafsiri?
Na'am.
Ya dan uwa, a takaicen takaicewa, tafsiri yana ɗaya daga cikin mafi muhimmancin ilimi daga cikin ilimomi da suke dangantaka da addinin musulunci, kuma yana daga cikin ilimi mafi faɗi daga cikin ilimomin da suke da alaka da addinin musulunci. Kuma tafsiri, ko shakka babu, yana da buƙatar mai shi, ko da bai haddace Alkur'ani gaba ɗayansa ba, ya haddace kaso mai yawa a ciki, yana da kuma laushi a cikin Alkur'ani ta yadda zai iya kakkamo waɗansu wuraren. Ya kamata ka fahimta cewa kowane irin ilimi daga cikin ilimomin da suke da alaka da addinin musulunci makamashi ne wajen fahimtar tafsiri.
Na'am.
Ilimin hadisi makamashi ne wajen fahimtar tafsiri. Ilimin nahau, ilimin fikihu, ilimin sira, ilimin tarihi, dukkan su makamashi ne wajen fahimtar tafsiri. Duk ilimin da yake da alaka da harshen Larabci, da nahau, da sarfu, da balaga, da adab, waɗannan dukkanin su makamashi ne wajen fahimtar tafsiri. Babu yanda za a yi mutum ya fahimci tafsiri baya da abin da ake kira ulumul lugha, wato ilimomi da suke da alaka da harshen Larabci, nahau, sarf, da balaga, da adab. Arud ba dole ba ne ba a cikin tafsiri, ba ma dole ba ne a cikin Larabci, dan ba kowa ne ke iya yin waƙe ko waƙa a cikin Larabci ba. Shi kuma arudu yana da alaka ne da waƙe. To amma waɗannan dukkaninsu suna da alaka da tafsiri, suna da alaka da ilimomi na addinin musulunci. Na sha buga misalin kan cewa zaka iya zuwa ka samu mutum a gida da littafin ka na nahawu, zaka karanci nahawu a wurinsa, Qatrun Nada na Ibn Hisham ko Alfiya ta Ibn Malik. Babu wani abu wanda yake sunan shi wayo, ko ya iya ne ko bai iya ba. In bai iya ba, dole ya baka uzuri ko ya maka wayo. Ya baka uzuri shine ce wallahi ban gaskiya wannan ilimin yana dan zurfi, ya kamata ka je wajen wani. To wannan mai adalci ne cikin malamai zai ce ma haka. Amma wanda yake da wayo dabara zai maka, ya ce ai baka kai ka karanta wannan littafin ba, ya mai da kai wani can na ƙasa, ku yi ta jayayya da shi, kai kana cewa kai kai, shi kuma yana cewa baka kai ba. Kaga sakamakon shine dai malam ya maka umarni ka kibi. Kaga nan yayi wayo ne, ya rufe maka al'aurarsa, bai ce maka bai iya ba. To kaga mutumin da ka je wurinsa zaka karanta nahawu baka bai iya ba, ko ka je zaka yi balaga a wajensa bai karanci balaga ba, dole ba zai iya karantar da kai ba, dole ya kautar da kai. Ko ka je zaka yi adab, ko ka je zaka yi fiqh, ko ka je zaka yi usulul fiqh ko mustalahul hadith ko karatun sira, duk bai iya waɗannan ba. To amma wato ya iya wani abu ne daga cikin waɗannan guda ɗaya, ko dai ya iya fiqh kaɗai bai iya sauran ba, ko nahawu kaɗai bai iya sauran ba, ko ya san wani ɓangare na mustalahul hadith kaɗai bai san sauran ba. To tunda bai san sauran ba, babu yadda za a iya yin tafsiri. Amma abin mamaki, gashi ka je bai ɗaya iya bai iya sauran ba, amma da wanda ka je wurinsa da nahawu bai iya ba sai fiqihu, da wanda ka je wurinsa da fiqihu bai iya ba sai nahawu, da wanda ka je wurinsa da balaga bai iya ba sai adab, da wanda ka je da adab bai iya ba sai balaga, dukkanin su in azumi yayi kuma suna tafsirin Qur'ani. Shi ko tafsirin Qur'ani yana nufin sai kana da makamashi a cikin duka sauran.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Yana da makamashi a cikin duka sauran. Yanzu idan ka ɗauki tarihi a matsayinsa na ilimi, usul ɗinsa gaba ɗaya suna cikin Alƙur'ani ne. Tarihi a matsayinsa na ilimi. Idan ka ɗauki sira, usul ɗinta yana cikin Alƙur'ani ne. Da ka tambaye malaman sira menene wato maɓuɓɓugar ilimin ku na farko, za su ce kitabullah. Haka in ka samu malaman tarihi, haka in ka samu sauran ɓangarorin ilimi. Don haka gaskiya tafsiri yana da faɗi, yana kuma da matuƙar wato wahala, yana da buƙatar tsayawa mutum ya karance shi sosai da sosai. Idan ko kun ɗauki tafsiri shine a fassara kalma daga Hausa zuwa ga Larabci, wa tilka hujjatuna, waccan ita ce hujjar mu, atainaha Ibrahima, muka biya Annabi Ibrahim, ala qaumihi, akan mutanansa, narfa wa darajatu man nasha, mana ɗauka. In kun ɗauka wannan shine tafsiri, to kun yi kuskure. Wannan in kuka ɗauka a matsayin wannan shine tafsiri, to kun yi kuskure. To da yawa daga cikin mutane sun ɗauka wannan shine tafsiri. Wannan tarjama ce. Akwai malaman da ba su yadda ma kaiwa Alqur'ani haka. Dole idan ka yi wannan sai dai ka faɗa a matsayin kana ba mutane ma'anar kalmomi. Bayan ka dare, to sai ka tsaya sai ka yi bayani yadda za a fahimta, to shine tafsirin. Domin in kai wannan kawai kai shiru ka ce mutane kun fahimta, za ga ba su fahimta ba. Amma in kai bayanin sai ga an yi mai, sai an fahimta. To wannan bayanin shine. To wanda bai yi wannan bayanin ba shine tafsiri, to sai ya cike gurbin da labarai da ababen dariya da labarai da kissoshi. To su ko mutane ba sa iya ganewa, sai a wuce a ce mun je wurin tafsiri.
Shi kuma ka je wurin kissoshi ne da labarai kawai, amma ba tafsiri a hakikanin gaske.
Na'am.
Wallahi tafsiri yana da matuƙar faɗi sosai da sosai, ilmominsa suna da faɗin gaske, kuma kowane fanni da ka sani akwai littattafai da za su taimaka maka. Littattafan ulumul Qur'an akwai buƙatar ka karance su karanta mai kyau. Mafi karanci ka karanta littafi guda biyu na ulumul Qur'an: al-Itqan fi ulumul Qur'an na Imam Suyuti, al-Burhan fi ulumul Qur'an na al-Imam Az-Zarkashi. Mafi karanci waɗannan littattafan kana da ta'amuli da su mafi karanci. A ɓangaren at-tafsir bil ma'thur, alal aqalli kana da Ibn Kathir, alal aqalli kana tafsir al-Baghawi. A ɓangaren abin da ake kira at-tafsir al-fiqhi, alal aqalli kana tafsir al-Qurtubi, mafi karanci kenan. A ɓangaren abin da ke nufi at-tafsir al-lughawi ko an-nahwi was-sarfi, alal aqalli kana da al-Bahr al-Muhit na Abu Hayyan.
Na'am.
Mafi karanci kenan. Abin da ya shafi balaga da mu'jizan Qur'ani, alal aqalli kana tafsirin Zamakhshari al-Kashshaf. A ɓangaren wanda suka jama'u bainal tafsiri bir riwaya wad diraya, alal aqalli kana da Mahasin at-Ta'wil na Jamaluddin al-Qasimi. Alal aqalli kana da Fathul Qadir al-Jami'u bayna fannay diraya war riwaya min ilmi at-tafsir, wato na Muhammad bin Ali ash-Shawkani. A ɓangaren kaza kana da kaza, a ɓangaren kaza kana da kaza. Alal aqalli littafai na tafsiri mafi karanci a labirarin ka a samu 15, kuma 15 ɗin ba wanda kai ado da su akan kanta ba, kana karanta su, kana duba su, kana nazarin su. Ba haka kawai mutum yake zuwa ya faɗi molanka ba. Dole sai mutum ya karanta, ya karanta sannan ya faɗa. In ba haka babu yanda za a yi ya bai wa littafin Allah haƙƙinsa. To kuma ya kamata mai tafsiri ya samu tsoron Allah a cikin zuciyarsa, kuma yana yawan fakewa zuwa ga Allah, yana tambayar shi, yana roƙonsa ya masa fatahi, ya haskaka kirjinsa wajen fahimtar maganganunsa. To wannan yana daga cikin abin da yake dole ne mutum ya same shi kafin a ce an sami tafsiri. Daga nan takardu ne guda biyu waɗannan. Wannan wani basarake ne daga jihar Adamawa, daga Song Local Government, ya rubuto takarda. Takardar ka ta same ni, na gode ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi, da bayanai masu kyau a ciki, na gode matuƙa. Wannan kuma wata yar uwa ce ta rubuto daga University na Maiduguri akan batun lacca da za a yi gobe da kuma bayar da shawara kan abin da take ganin ya kamata a yi lacca din akai. Takardar ki ta same ni, kuma zan yi nazarin shigar da waɗansu ababai daga cikin ababen da kika rubuto. Sannan kuma akwai wani ɗan uwa da ya rubuto dogo takarda shafi 2 ko 3, shi ma daga University na Maiduguri, yana mai ba da shawarwari kan waɗansu abubuwa. Ya ce amma idan halin ƙarin bayani ya kama to zan iya neman shi. To ina neman kaɗin in za ka zo wajena ka iya zuwa jibi Lahadi, jibi Lahadi ƙarfe 2 daidai na rana, kar ka wuce ƙarfe 2. In ka wuce ƙarfe 2 baka ganni ba, kar ka ji haushi na, kai ne ka wuce ƙarfe 2 jibi Lahadi idan Allah kai mu.